نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الخميس 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1447, wanda kuma ya kama rana ta 19 ko 20? 19 ku ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qital ko kuma Suratu Muhammad ko kuma Suratul Ladina Kafaru. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Kai tsallake. Fa kaifa idza tawaffahum malaikatu. Ka kai mu gaba. Fa kaifa idza tawaffahum malaikatu.
Ba kenan.
Eh, yadribuna wujuhahum wa adbarahum مثلا. Fa kaifa.
فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم؟ ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟ ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yana yin bayani akan waɗanda suka yi ridda suka bar imani, suka yi ridda suka bar karantar manzo Allah sallama saboda munafunci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa kaifa iza tawaffatuhumul malaikatu, ma'ana fa kaifa takunu haluhum, ya kake ganin halinsu zai kasance iza tawaffatuhumul malaikatu, idan mala'iku suka zo karɓar rayuwarsu, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum, sannan suna dukan ainihin bayansu, zuhuruhum, wato suna dukan bayansu, bi maqami'in min hadid, da wata guduma na bakin ƙarfi. Ya kake ganin abin da ya kasance lokacin an zo karɓar ran mutum kuma ana dukan fuskar shi, ana dukan gadon bayan shi da guduma sakamakon abin da ya aikata? Ya kake ganin wannan yanayin zai kasance?
Ya shi kyauta.
Eh?
Aka tsare ni.
Zalika, abin da ya ja musu wannan, ai at-tawaffa ala al-halat al-mazkur, saboda sun mutu ne, mutuwan ta zo musu ne akan halin su na munafunci da aka ambata. Tunda mutuwa ta zo musu akan wannan hali nasu, wannan mummunan ɗabi'ar tasu ta munafunci, akan wannan mutuwa ta same su, saboda haka shine abin da ya fi musu da wannan matsala, shine ma'ana zalika. Bi annahum, saboda su, ittaba'u ma asqata Allah, sun bi abin da ke fusata Allah, sun bi abin da ke jawo fushin Allah, wa karihu Ridwanahu, su kyamaci abin da zai jawo musu yardan Allah.
Allahu akbar.
Menene abin da zai fusata Allah? Shine kafirci. Haɗa kai da kafirai, haɗa kai da Yahudawa, haɗa kai da maƙiya musulunci domin a rubuta musulunci. Wannan shine abin da yake fusata Allah. Kuma su shi suka musu kuma.
Dole san matsala.
Kaga an samu matsala. Wa karihu ridwanahu, sun kyamaci abin da zai jawo musu yardan Allah. Menene abin da zai jawo mutane yardan Allah? Shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Wannan shine abin da zai jawo yardan Allah. Abi ma yurdihi shine abin da zai yarda da Allah, sun kyamaci shi, ba sa ƙaunar shi. To tunda haka suka yi, kuma gashi sun yi ayyuka, sun yi sadaka, sun sada zumunta, sun taimaki wa rayuwar kila, sun taimaki masu rauni, to ya za a yi da wannan aikin nasu? Fa ahbata Sai Allah ya lalata aikin nasu.
A'malahum.
Sai ne
Shi kenan.
Ashe imani ne ke sa in ka yi sallah ladan ya tabbata. Imani ne ke sa in ka yi azumi ladan ya tabbata. Imani ne ke sa in ka karanta Qur'ani ladan ya tabbata. Imani ne ke sa in ka sada zumunta ladan ya tabbata. Imani ne ke sa duk ayyukan da kai na alkhairi sai ladan ya tabbata. Amma daga lokacin da ya zama rukunin imani ya rushe, shikenan duk sauran aikin kuma Allah zai lalata shi. Sai haka shi yasa ba a wasa da imani. Shi saka ko mai akbari da ya zo yake cewa awwalu ma yajibu ala mukallaf sai ta me?
Tasihu imani.
Tasihu iman. Abu na farko shine inganta imani. Saboda haka duk abin da yake da alaka da imani ba a wasa da shi. Duk abin da kasancewa zai bunƙasa imaninka, to rungumo shi ake yi, kuma ai haƙuri da zafin da ke ciki. Duk abin da zai raba ka da imani, baya baya ake yi da shi, ko da wannan abin zai jawo maka samun abin duniya. Shine waɗannan su ne abin da suka yi ya ja musu wannan musifa. Zalika bi annahu tarau ma asqata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Sai Allah ce amma sibal ladina fi qulubihim maradun, ko dai waɗanda zukatansu akwai cuta suna zaton wata irin cuta ne a cikin zuciyarsu? Cuta ce ta munafunci. Ko suna zaton Allah yukhrijallahu abghanahum, Allah madaukakin sarki ba zai fitar da hasaran da ke cikin zuciyarsu ba. Abghan jam'i na abdighan, abdighan kuma mufradi ne, jam'i sai ka ce abghan. Abdighan kuma shine alhasad wal hiqd, shine wato hasada da kulli da bakin cikin da ke cikin zuciya. An gane da kyau ko? To su waɗanda suka kafirce ta hanyar munafunci, cuta ta munafunci ta musu katutu a cikin zuciya, wai suna zaton wannan hasadin da bakin cikin da ke cikin zuciyarsu Allah ba zai bayyana ta ba ne? Shine ma'ana am hasibal ladina fi qulubihim maradun, waɗanda zukatansu akwai cuta ta munafunci, wai suna zaton Allah yukhrijallahu abganahum, Allah ba zai bayyanar da ainihin kullace kullace da hasadan da ke cikin zuciyarsu ba ne. Ayyudhiru ahqadahum, Allah madaukakin sarki zai bayyana mummunan kudurinsu ala nabi sallallahu alaihi wasallam da suke da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina, da kuma irin bakin cikin su da suke da shi akan masu imani.
Haƙa shi ne ƙuduri.
Ahqad ba kulli da ke cikin zuciya, hiqd kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kare mu. Shi yasa su munafikai su hadari ne a cikin al'umma. Saboda idan ba ku manta ba, su ne fa suka ce masa ban manzon Allah wawaye. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Idan an ce musu ku yi imani kamar yadda sauran sahabbai suka yi imani na gaskiya, sai su ce za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Sai suka ce wa sahabban manzon Allah wawaye. Wayannan fa su ne waɗanda suna mamaki wa idan an ce aya tana ƙara wa mutane imani, har su zauna suke su waye kuma an saukar da aya cikin aya Qur'ani ke ƙara musu imani. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Waye daga cikin kunnan an take ƙara musu imani? Wasu na mamaki ne saboda izgili, wai aya ta sauka a ce imani ya ƙaru. Ko waye wannan ayo, waye kuma wannan ayoyi suke ƙara mushi imani? Ayyukum zadatu hadhihi imana. Allah ya fa man ladina amanu fa zadatum imanan. Ai masu imani duk lokacin da wata aya ta sauka ƙara musu imani take. Hum yastabshirun, suna murna da farin ciki da saukarta.
Wayannan mutanen fa su ne suka ce su ne masu zaulayin sahabbai, suna cewa addini ne yake rudar da su. Kai ina ka taɓa jin addini ya rudar da mutum tun da kake, in ba baki munafiki ba? In ka ce wannan shi zafin addini shi ne, wala munafiki ne. Ai su waɗanda sun cika zafin riko da addini, wala munafiki.
Su kai ko ake musu.
Idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun, suke ce garra haula'i ne, haka suke nuna, suke cewa garra haula'i ne, waɗannan addini ne rudar da su, ba su da wayewa, sun ki su waye, addini ya ruɗa su. Kai ina ka taɓa jin addini ya ruɗa mutum ba baki munafiki ba? Wayannan munafukan fa su ne waɗanda suka ce Allah da manzo sun yaudare su, saboda manzo Allah ya musu alƙawarin za su ci nasara. Allah ya tabbatar a ayoyi da yawa cewa nasara na hannunsu ne. Da suka ga aka zo da azab, da suka ga firgici ya zo, sai suka kama cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ba wani alƙawarin da Allah da manzo suka yi mana sai ruɗi kawai, sun dai ruɗe mu ne, sun dai ba shi su. Wayannan fa duka daga cikin sharrin munafikai, su suna tare da kai kuma suna ma sharri.
Ai sallah tare, a komai tare.
Komai. To kuma shi ɗabi'ar ɗan adam shi duk wanda kuke tare da shi zai ba da shi da akan ka za a yarda ne.
Ƙa'idar kenan.
Ina ba ta an gane. To wannan shine abin da yasa kuga Allah madaukakin sarki ya musu wannan mummunan tanadi. Lafazin fa kaifa idza tawaffatumul mala'ikatu, malamai sun yi maganganu akan wannan aya ko akan wannan gaba. Yaushe ne mala'iku za su karɓar rayukansu? Su malamai suka ce lokacin da za a zo filin yaƙi, Allah madaukakin sarki zai sa mala'iku su rinka dukan fuskansu, saboda haka za su rikice, ga musulmai suna kallo amma kuma su rikita su da duka. Waye ke wannan duka a fuskansu?
Mala'iku.
Mala'iku. Idan sun juya baya kuma a bisa da takobi, shine yadribuna wujuhahum Wa adbarahum.
Wa adbarahum.
In sun tinkaro a daki fuskar, in sun juya baya kuma a daki na a daki baya. Su malamai suka ce yadribuna wujuhahum wa adbarahum lokacin da za ku rasu ne zuwa wuta. Almuhim dai babban hadari ne ga munafukai, saboda in sun zo mutuwa sai sun ɗanɗana wannan musifa. Haka Allah madaukakin sarki na a cikin suratul Anfal ko suratul Tauba yake cewa idh yaqulu al-munafiquna walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum, sai a ce musu ne wa zuqu azabal hari. Me ya ga musu wannan? Sai a ce musu zalika bima qaddamat aydi, ana muku wannan wulakancin da wannan dukan ne saboda abin da hannayen ku ta aikata ne. Zaka ya koyan wa duk abin da za ku yi da duk abin da za ku yi tsakanin ku da Allah, ku yi da gaske. Ya zama abin da kake, yadda kake mu'amalantan Allah a zahiri, ya zama haka ne abin da ke cikin zuciyarka. Haka nan duk wanda za ka yi mu'amala da shi, kar ya zama ka bayyana mishi saɓanin abin da ke cikin zuciyarka. Ina fata an gane da kyau. Kawai ka mu'amalanci kowa fuska ɗaya kawai, duk wanda zai san kawai san ka haka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ce walau na sha'u, da mun so, la araina ka da nuna maka su ya Rasulullah, ce maka wani munafiki ne, wani ma munafiki ne, wani ma na cikin su, da mun gana mana maka haka.
Tsare. Buru-buru.
Karara.
La ilaha illallah.
Walau na sha'u La araina ka, da mun so da mun nuna maka su.
La arina ka. La kashafna.
Aina kashafna anka hijab, da mun yaye maka hijabin da ya saka kasa gane su, hatta tarahum ra'ayil ayn, har sai ka gansu ido da ido, ina yaji ta mi'una inda najwahum lil maqida, lokacin da suke taruwa dan suna yin gadi lil maqida bika, dan su maka makirci, da mun nuna maka su karara sai sun taru tsaf.
Malam, su sun ma san kansu kenan suna haɗuwa.
Sosai ma, group ne ma, group ne.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya kare.
Amin.
Wa bil mu'minina, da kuma makircin da suke shirya ma mummunai, da mun ga dama da mun nuna maka su lokacin da suke wannan makirci. Wa karratil lamu fi falata'rifannahum, sai nan ya maimaita lamu a cikin falata'rifannahum, ya ce wallau na sha'u la arinaka, sai sake maimaita lamu din fala arabtahum bisimahum, wallahi zaka rinka gane su da sifofin su. Yanzu ba za mu ayyana maka su ba, amma zaka ne zaka gane su da sima, alamomin su. Kowa akwai wata alama da zaka gane shi. Ai bi alamatihim zahira, da waɗansu alamomin su wanda take a bayyana a fili karara zaka gane su. Wa ta'rifuhum ayana, zaka gane su karara a fili karara. Ja'a fi Musnad Imam Ahmad bin Hanbal an Ibn Mas'ud qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah ya mana khutba.
Fahimidallah, sai manzon Allah sallama ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya yaba ma Allah. Dan ɗabi'ar annabi shine idan zai yi khutba yana fara gabatar da khutbatul haja. An gane da kyau? Shine ma'ana fahimidallah wa asna alaihi, ya yaba wa Allah, ya godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sun makara, sannan ya ce inna minkum munafiqin, lalle a cikin ku akwai munafikai. Inna minkum, to ayyuna kaza haka mun zo mun yi abu da mu ko ga labari ya fita, ya je kunnin abokan gaba, wa ya kai musu? Saboda su kun ga mun samu matsala ba matsalar su ba ne. Saboda haka manzon sallallahu alaihi cewa inna minkum munafiqin, amma sun biyat, duk wanda aka ambaci sunan shi yanzu ko ya kume tashi kawai.
A aiki na bai.
Duk wanda ta ambaci sunan shi miki. Saboda haka dole ya kama sunan shi ne shi miƙe kawai, munafiki ne shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kaga ta yi kamari ko? An kai matuƙa wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun maƙara, sannan sai manzon Allah ya ce qum ya fulan, wa tashi. Qum ya fulan, wa kai ma tashi. Hatta samma 36, har sai da ya ambaci mutum 36.
Allahu akbar.
Su tashi tsuru tsuru.
Subhanallah.
A cikin mutane. In ba din wato sharrin munafunci da kafirci ba, bai kamata mutum ya gyara ba, ba zai gyara tuwo ba. Waltifafi da tina sha'u ila nun al-azma, ya jona na sha'u ɗin nan da nun na azma, ce wallau na sha'u, da mun so, alhalin waye zai so din?
Allah.
Shi kadai ne, amma sai hada ta da nun na azma, ana ce mata nunul azma.
Na'am.
Li ibraz al-inayata bil qira'a, saboda ya bayyana tsananin kulawa da ainihin karatu wajen karatu. Wala ta'rifannahu, lalle zaka gane su. Wawul qasmi ma'zufun, wani wawul qasmi kuma an shafe shi, wa ba'daha jawabu, bayan da kuma amsa ne amsa shi, amsa ne amsan jawabul qasmi da zai biyo baya. Wala ta'rifannahu fi lahni al-qawl, zaka gane su wajen me? Wajen iya magana, wajen lahanin qawl. Saboda idan duka an yi matsaya, in su tashi kawo shawara za ka ji sun bar ɗari. Shi ne wa tarifan nan fi lahanin su, za ka gane su ne ta hanyar mai lahanin qawl. Lahan shi ne abin da ke sabanin daidai. Idan su ji dukkan an haɗa ayin da za ake ganin za a yi nasara, sai su kawo shawarar da za su musu wannan.
Kaga gane.
Wannan shi da alamar da kuma gane shi. To haka duk lokacin da mutane suka yarda kaza shine maslaha su, sai ka ji wani ya su kuma ga su rusa wannan abu. Kai, akwai alamun.
Amma ba a sakar maka Allah. Akwai wanda shi tsakanin shi da Allah. Shi bai shi ne gajeruwa.
Da kaji mutane sun karkata sun yadda wannan shine wani suka haƙura mana kai naka dole suka haƙura da ita. Ai Allah ne zai matsa zuciyar, domin kana kallon abubuwan ba za a yi nasara. To bari ka kawo abin da zai rusa wancan, ko Allah ya sa karkata nan. Saboda in an bi haka ba za a yi nasara ba.
Shi
Nasarar da baya
Nasara ne da ba ya su. To kuma ya ga an yi matsaya akan yadda za a ci.
Dole ya iya abun.
Ya kake gani?
Dole ya kawo nashi.
Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Shi ne ma'ana wa tarifan nahum fi lahanil qawli. Zaka gane su ne ta hanyar mai wato ainihin wato taushin zance, ko kuma ka ce karkataccen zance. Saboda duk ilimin da yake daidai, to su za su kawo akasin haka ne. Duk abin da za a samu nasara, akasin haka za su kawo. Duk abin da zai kawo maslaha, su akasin haka za su kawo. An gane da kyau? Allah ya kare. Ai fi ma tilan da qawli, ai fi ma'anahu idza takallamu indak, wato cikin ma'anansa idan za su magana a wurinka, da an yurabu bima fihi tajinu amrul muslim, za su kawo abin da a cikin shi akwai rusa al'amarin musulmi, a cikin shi akwai rusa al'amarin. To duk abin da za su kawo, za ga shi wannan su akan wannan tsarin su. Qala amirul mu'minin Uthman bin Affan radiyallahu anhu, Uthman dan Affan ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, yace ma asarra ahadun sariratan illa abdaha Allahu ala safahati wajhihi aw faltati lisanihi.
Usman dan Affan yake cewa babu wani abu da mutum yake koyewa a cikin zuciyarsa sai Allah madaukakin sarki ya bayyana ba fuskarsa da yanayin maganarsa. Da ka ji yanayin maganar ka da fuskarsa, sai ka gane kawai ga inda ya sa gaba. Sai da ya kai ga haka, ba wanda ya isa ya furta wani abu sai an gane abu a maganar shi da kuma me fuskarsa, inji Usman dan Affan. Saboda haka kaga shi munafiki ashe karanta halin shi ake da kyau, dan ba haka ba zai ma illa. Ina fata an gane.
Shi ake cewa ilimin psychology.
Psychology ko? To psychology din. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mu dace. Saboda kaga da ka gane shi, kaga zaka yi takarar duk abin da bai kamata ka faɗa ga wani to ka faɗa. Duk shirin da bai kamata ya sani ba to kai ya sani. Dan da ya sani da asirin ka to zai je ga ma abokan kuma adawa. Wa fil hadith, ya zo cikin hadithi, ma asarra ahadun sariratan, babu wani sirri da wani ke sirrantawa illa kasahu Allah ta'ala jilbabiha, a in kafashi Allah madaukakin sarki ya suturta mishi wato ainihin mayafinta, Allah ya rufa mishi. In khairan fa khairu, in alkhairi ruwan shi, wa in sharran fa sharru, in sharri ruwan shi. Duk abin da mutum ne ya ainihin ɓoye, to Allah madaukakin sarki zai taimaka wajen suturta ka. Ina fata an gane. In alkhairi ka suturta ruwanka, in sharri ka suturta ruwanka. Ina fata an gane. Tare da cewa Allah ya ga dama ba zai bayyana ka ba?
Ai kuwa.
Zai bayyana. Allah madaukakin sarki ya kare. Wallahu ya'lamu a'malakum. Allah fa yana sanin duk abin da kuke aikatawa, ko a ɓoye ko a bayyane, ko babba ko ƙarami. Bar ganin ka shiga ɗaki ka rufe, bar ganin ka kama hotel ka garkame, ka rufe nan, ka rufe nan. A'a, Allah na sanar da abin da kake kula. Wallahi baka ɓoye ba kowa ba, mutane kawai ka iya ɓoya ma, amma Allah na sanar da dukkan abin da kake aikata. Fa yujazikum bi hasbi qasdikum, saboda haka zai saka muku gwargwadon manufan, gwargwadon niyyan ku, gwargwadon irin sakamakon da Allah madaukakin sarki zai muku. Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum. Ka karanta.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Ubangiji subhanahu wataala sai ya ci gaba yake cewa wala nabluwannakum, wallahi tabbas lalle za mu jarabce ku. Wala nabluwannakum, wallahi tabbas sai mun jarraba ku. Ay nudhiru aqdarakum. Ha? Ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, qabla an nafruda alaykum al-jihad, kafin mu farlanta muku jihadi, mu tilasta muku yin jihadi, to kuma sai mun jarraba ku. Hatta na'lama al-mujahidina minkum, har sai mun bayyana waɗanda suke jihadi daga cikin ku, sai mun bayyana su duniya ta gane su. Wasabirina fil jihad, kuma sai mun bayyana waɗanda suke da haƙuri akan jihadi. An gane ko? Wa gairihi, da wani sami da da'a na yin da'a ga Allah, duk wani aikin da'a sai mun bayyana waɗanda suke yi don Allah. Wa nabluwa akhbarakum, sannan kuma za mu bayyana labaranku. Ay nudhiru akhbarakum min ta'atikum wa isyanikum, za mu bayyana ainihin labaranku na biyayya da Allah da kuka yi da kuma saban Allah da kuka yi fil jihadi, wajen jihadi, wa gairihi, da wani sa, bin nuni fil af'ali thalatha, wato ana sa nunu a cikin dukkan af'al din guda uku, tun daga wala nablu wannakum ka sa nunu, wala nablu wannakum hatta na'lama ka sa nunu, na rubuta ne minkum wasabirina wa nablu shi ma ka sa nunu. An gane da kyau? Akbar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai ce innal ladina kafaru.
Haka.
Lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillahi, suka kuma kange mutane daga bin addinin Allah. Laifi nawa?
Biyu.
Ga kafirci, ga kuma hana shigowa addinin musulunci.
ga hana
Ai dariqil huda, Wato suka kange mutane daga bin hanyar shari'a. Wa shaqur rasula, suka saba wa manzon Allah. Sai nawa?
Uku.
Ai khalafu, sun saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su karara, sun fahimta, sun gane ta, sun gane bin tafarkin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tsira duniya da lahira. Sun gane, sun fahimta tsaf, amma su suka yi. Duk wanda ya suka zai fahimta shi ma su hana shi. Allah madaukakin sarki shi ga wayannan, wallahi duk abin da suke lan yadurullah ba za su cutar da Allah da komai ba.
Shi a
Ko kuna ga za su cuci Allah da wani abu?
To amma dama malami ake tsammani a gare su.
Na?
Na ake tsammani a gare su.
Duk mutumin da ya kafirci, ya kange mutane daga bin addinin Allah, ya kuma saba wa manzon Allah, me kake tsammani kai kuma da shi?
Dama su addalla ne wa adallu. Tunda sun ɓace, kuma ma ɓace su a wurin sai.
To in sun bace, sun batar din, sun cuci Allah da mene?
Ba komai.
Sun cuci kansu ne. An gane ko? Dan man amila salihan Fal nafsi, wa man asaa fa Fa alaiha.
Fa nafsi. Fa alaiha.
Duk wanda ya aikata aiki mai kyau yayi dan kai shi, dan sakamakon wannan kyakkyawan aiki zai dawo zuwa gare shi. Haka nan wa man asaa, wanda ya je ya aikata aiki mai muni, fa alaiha, ai sakamakon wannan mummunan aikin ne kai shi zai dawo. Wa sayuhbitu a'malahum, kuma su da sannu za a lalata aikin su, min al-makaidi, na makirce makirce da suka yi, na ibtsalin haqqi, wajen bata gaskiya, wa saddun nasi anhu, da kuma kange mutane daga bin gaskiya. Fala yanjahuna fi sudurihim an sabilillah, saboda haka ba za su samu nasara ba a cikin zuciyarsu na kange mutane daga addinin Allah. Ba za su samu wannan nasara ba. Duk inda suka kai wajen ɗaukan mataki wajen daƙile mutane daga musulunci, kuma sai suka mutane ta wani wurin suna ta bulbulowa, kuma suna ta shigowa kuma. Na fata an gane. Duk lokacin da suka kakkange mutane, sada mutane fahimtar addini, sai suka wasu kuma a cikin gidajensu kuma sun zo a cikin yayi ba ga wasu kuma sun fahimci daidai. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya kuma ɗaura mu akan tafarki madaidaici. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce Allah fa innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqqu ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadurru Allah shay'a. Ya labarin sadakan da suka yi?
Babu.
Ya labarin azumi da suka yi?
Babu.
Ya labarin zakka da suka yi?
Babu.
Ya labarin karanta Qur'ani da suka yi?
Babu.
Wa sayuhbitu Da sanin za a lalata duk wannan abin da suka yi, saboda sun aikata abin da zai lalata wannan.
A'malahum.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Walamma bayyana sifatul munafiqin, yayin da Allah madaukakin sarki ya bayyana siffofin munafikai, allati ya'rifuna biha, allati yu'rafuna biha, wanda da ita ake gane su, wa tumayyiza bidhalika almu'minuna almukhlisun, sai aka bambance da wannan ayoyi da za su zo mummunai masu ikhlasi. An gane? Tunda an yi bayani na halin munafukai da yadda suke da alliance da Yahudawa. Kun gane da kyau ai? To kuma ai sai mu ji su kuma masu imani yaya siffar su take, me ya kamata su yi? Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Na'am. Sai Allah madaukakin sarki ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ay aqlasu fi imanihim, waɗanda suka yi ikhlasi a cikin imaninsu, ati'u Allah, ku yi ma Allah da'a. Kun ji ko? Ku ba Allah. Wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah.
Kun ji abin da Allah ke gaya muku? Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula. Ya ku masu imani, masu ikilasi a cikin imani, to ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wala tubtilu a'malakum, kar ku lalata ayyukanku bil ma'asi mathalan, da kar ku bata ayyukanku da sabo misali. A wannan aya Allah madaukakin sarki da ya kira masu imani domin ya faɗakar da su cewa akwai wani aiki a gaba. Me aikin da ke gaba? Bin Allah da bin manzon Allah. Ashe wannan ke nuna maka, tun da kaga Allah madaukakin sarki ya magana akan kafirai da munafukai da makomansu, amma sai ya kira ku, sai ya ba ku umarni ce to ku kufa ku ba Allah, ku bi manzon Allah, kar ku bata ayyukan ku. Me wannan yake nufi? Ashe imaninka yana da alaƙa da bin Allah da manzon Allah. Idan kai wasa wajen bin Allah da manzon Allah ta hanyar saɓon Allah, to wannan aikin naka wani ayyaba ce. An gane ko? To saboda haka sai a kula. Akwai wani, bari mu karanta wani hadisi. حدثنا أبو قدامة حدثنا وكيع حدثنا أبو جعفر الرازي عن الربيع بن أنس عن أبي العالية قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace sahabban manzon Allah sun kasance ya rauna annahu la yadurru ma la ilaha illa Allah zambu. Suna ganin cewa idan dai mutum ya ce la ilaha illallah ya kudurce ta a zuci, ba wani laifi da zai yi kuma ya cutar da shi. Kun gane kuwa? Haka suka ɗauka. Ya rauna annahu la yadurru ma'a la ilaha illallah zambu, cewa la ilaha illallah in dai mutum ya faɗe ta, ya kudurce ta a cikin zuciya, to ba wani zunubi kuma da zai tasiri akan shi, dole tafi aljanna.
Ne?
Dole tafi aljanna. An gane da kyau? Haka suke gani. Kama la yanfa'u ma'a shirki amalun, kamar yadda duk aikin da shirka ta shiga ko bai da amfani. Duk aikin da shirka ta shiga bai da amfani. To su suka ɗauka to tunda shirka ne kawai ke bata aiki. An gane ko? A fa nazara sai wannan ayan ta sauka. Ya ayyuhal ladina amanu, da nan ba haka abin yake ba. Ya kun da kuka yi imani da Allah, atiqu Allah wa atiqur rasula, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, wala tubtilu a'malakum, kar ku lalata ayyukanku. Fakafu an yabtula dhanbul amala, sai suka ji tsoron to kenan zunubi na bata aiki. Ashe kana iya yin aiki mai kyau, an gane da kyau, amma idan ka je kuma ka nace ma zunubi sai bata maka ne, sai bata maka wannan aikin naka. Na fata an gane da kyau. Saboda haka kun ga su ma da fahimta su kenan, amma daga baya da wannan aya ta suka sai suka gane cewa ashe ba haka abin yake. Ashe komai imaninka to ana buƙatar kuma ka nisanci ne manyan zunubai don ka bata maka ne Aikinka.
Ayyuka.
Kuma idan ka nisanci zunubai, Allah ya alƙawarin zai gafarta maka ƙanana in ka nisanci manyan. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima.
Kaba'ira.
Haka Allah ce, idan kuka nisanci manya-manyan laifukan da muka hana ku, Allah ce ƴan ƙananan kuma da kuke wanda ba ku sani ba, to wannan kuma duk za mu gafarta muku, sannan sai mu shigar da ku mu shiga mai girma, ita ce aljanna. Ina fata an gane wannan ba rahama bace Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Babba.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce gaba cewa innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, kuma suka kange mutane daga bin hanyar Allah, suka kange mutane daga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa an tariqihi, wato gabar da wurin hanyar Allah, wa huwa al-huda, shine shari'a, summa matu, sannan suka mutu, wa hum kuffaru, suna halin kafircin basu tuba ba, falan yaghfir Allahu lahu, to Allah ba zai yafe musu ba. Allah ba zai ba zai yafe musu. Wannan ayar akwai wasu darsa guda biyu ya kamata mu lura da su a wannan ayar. Innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi. An gane da kyau? Wannan abin shine ke bata aiki kwata kwata.
Ban bai kun gane ba. Ma'ana kafirci da hana mutane bin gaskiya yana ɓata aiki gaba ɗaya. Amma wannan ɓata aikin matukan mutum na raye ne, in har ya je mutuwa ne bai tuba ba, to shikenan kuma sai wuta. Amma in ya gane kafin ya mutu sai ya tuba. Kun gane da kyau? Shi yasa sai da ya kawo mutuwa a cikin ayin da ya ce innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi summa matu wa hum kuffar. Sai mutuwa ta zama suna halin me? Suna halin kafirci. Akwai makamancin wannan ayin a cikin suratul Baqara, ina jin ko da Allah madaukakin sarki cewa wallahi yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Sai ce me? Wa man yartadi minkum an dinihi, sai ce me? Fa yamut wa huwa kafir, sai ce me? Fa ulaika habitat a'maluhum. Allah madaukakin sarki ce wallahi yazaluna yuqatilunakum, ina zuwa, ba za su bushe ba suna yaƙan ku, maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, maƙiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su bushe ba suna yaƙan ku yaƙi da makami, ba za su bushe ba suna yaƙan ku yaƙi da tunani, ba za su bushe ba suna yaƙan ku yaƙi da shubha, ba za su bushe ba suna yaƙan ku yaƙi da ƙawata muku rayuwar duniya, hatta yardukum an dinikum, har sai sun raba ku da addinin ku, in istada'u, in sun sami iko. Duk yadda za su yi raba ku da wannan addinin, wallahi tallahi in sun sami iko Allah ce zai yi. Sai na ce to amma a lokacin ku, wa man yartadi minkum an dinihi, duk wanda ya biye musu, ya kuskura ya yi ridda ya bar addinin shi, fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu a wannan halin na kafirci, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. To waɗannan Allah ya lalata ayyukansu na duniya da lahira. Allah ya ɓata duniyarsu kuma ya ɓata lahirarsu. Wa ulaika ashabun nar, su ne ƴan wuta kuma hum fiha khalidun. Ina fata kun gane da kyau. Kun ga ashe shi kafirci yana ɓata aiki kafin mutum ya zo mutuwa. In mutum ya kuskura har mutuwa ta zo bai tuba ya gyara ba, to ba aiki kawai ke ɓata ba, ya ɓata duniya, ya ɓata ina? Ya ɓata lahira. Daidai ke da faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Cewa lalle Allah madaukakin sarki baya yafewa, baya gafartawa duk idan aka mai shirka, Allah bai yafewa. In dai aka mutu aka Allah bai yafe ba. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba, liman yasha, ga wanda ya so. An gane da kyau? Haka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya ma waɗanda suka kafirta in sun hannu sun bar kafirci, in sun hannu sun bar shirka, in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, za a gafarta musu, za a yafe musu duk abin da suka gabatar na laifi. Shi yasa kullum nake ba mu ƴan uwa shawara cewa duk abin da za ka yi wa Allah Maɗaukakin sarki, kada ya zama akwai shirka a ciki. Duk laifin da Allah zai tuhume ka da shi a filin kiyama, kar ka yadda Allah tuhume ka akan shirka. Wallahi in dai Allah zai tuhume ka akan shirka, baka tsira ba. Wallahi tallahi ta ɓaci ma gaba ɗaya. Saboda haka ƴan ƙananan laifuka, to wannan sai ka ta istighfari da tuba, amma in dai akwai shirka a cikin, wallahi ka shiga uku. Shi fa tun daga farkon Qur'ani har zuwa ƙarshe, a karamakallahu, babu mutum ɗaya da Allah ya ce wani na haramta mai aljanna sai wanda ya mutu a halin shirka.
Duk Qur'ani gaba ɗaya.
Gaba ɗaya ba mutumin da Allah ya ce wani na haramta mai aljanna sai wanda ya mutu a halin shirka. Innahu man yushrik billahi, sai Allah ya ce ne faqad harrama, wannan harrama Allahu alaihi, ita kadai da Qur'ani, ita kadai, ita kadai ce. Innahu man yushrik billah, lalle duk wanda yayi wa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, wannan mutumin hakika Allah ya haramta masa aljanna. Idan baka gane ba, Allah ya ce wa ma'awahu nar, shi makomansa wuta ce. Wa ma lil zalimina min ansar. Yayi zalunci, azzalimai kuma sun shiga wuta, ba su da wani da zai taimake su. Me maganar ka?
Assalamu alaikum akramakallah. Da Allah ce innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah. Sun kafirta, sun bata. Sai kuma a hanyar batan sai su ƙoƙarin batar da wasu. Gobe jibi kafin mutuwa sai su gane abin sai kai kuskure ne. Sai su tuba. Waɗancan almajiran nasu da suke kan wancan batan, kila su ma sun mutu akan hanya kafin oga Musu bayani.
Ga musu bayani. Wallahi duk wanda ya mutu akan wani batan, Ubangiji zai ci.
Ta shi ne.
Sannan kuma idan Allah ya taimake shi ya tuba, Tuba tsarkakakkiya. To shi tuban wanda sai ya haɗa da bayani, sai ya koma waɗanda ya ɓatar, ya je ya ce musu, kai, abin da na ga muku ba gaskiya ba ne.
Shi ne karatun da ke suna hoto da shi.
Eh, su yayin sai ya ji musu bayani cewa wannan abin da ya ga muku wallahi ɓata ne, kawai muna neman abinci ne lokacin. Eh, muna neman abinci ne. Don a sai da professor da udubi duka za su ci akar makallau. Saboda haka dukkan wanda Allah madaukakin sarki da yake bayani akan illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu, duk wanda ya jagoranci mutane akan bata, akan shirka da kafirci, an gane da kyau, to yanzu kuma ya tuba ya gane, to sai ya kuma ya musu bayani.
Shi da kan tuban shi.
Eh, amma da sharadi dole sai ya ja musu bayani. Ina fata an gane da kyau. Sai ya tuba ya inganta aikinsa kuma ya kuma ya musu bayani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To ai da musu bayani ba, ko kuma shi bai tuba ba, to ai yanzu bayan laifin shi kuma yana da laifin su duka.
Ai karatun ke dama.
Yana da laifin su duka ne ya jagoranci su akan wannan tafarki na bata. Ubangiji ya kare mu, ya kare iyalanmu. Innal ladina kafaru saddu sabilillah thumma matu hum kuffarun falan yaghfir Allahu lahum. Sai Allah ya ce fala tahinu, to ka ku yi rauni. Fala tahinu, kada ku yi rauni, ai tad'afu, kada ku yi rauni. Wa tad'u ila salmi, ku rinka kiran mutane zuwa ga zaman lafiya. Bi fatihi sin wa qura bi kasri, ana cewa ila silmi ko ila salmi, ai as-sulhu ma'al kufar, ku rinka kira a zuwa ai sulhu tare da kafirai, idza laqitum, idan kun haɗu da su. Kar ku yi haka nan. Yanzu ku ne kuke neman a zuwa sulhu da kafirai kuma a alayis a kai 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 kai. Wa antumul a'launa, to ai ku ne a sama. Duk inda aka buga aka buga, su waye a sama? Ku ne a sama. In ma jihadi aka je aka yi aka mutu, ina za tafi? Aljanna masu imani za su tafi. Ina fata an gane da kyau. Idan kuma an ci nasara, dama akan nasarar ake. Saboda haka suka ce kenan yanzu idan mun lura da kyau, da Allah ya ce fala tahinu wa tad'u ila salmi, bai kamata ba musulmi ya cewa kafiri kawai a zo a yi sulhu. Na fata an gane, saboda jin tsoron barazanarsa. Suka ce sai dai lokacin da ya zama kafiran sun yi wa musulmai rinjayen ninkin baninki, in ba a sulhu ba za su karar da ku. Ina fata an gane. To akwai hikima a zo a yi sulhu. Ina fata an gane da kyau, ko kuma a cigaba da karantar da mutane. To amma idan su ne da kan suka karkato, suka hango bala'i, suka ce a zo a yi sulhu, Allah ce wa in janahu lis salmi fajnah laha. In sun karkato dan a yi sulhu, kaka ce baka yadda ba kai kuma, saboda kana takama Allah baka fawa, saboda kana takama da makami, saboda kana takama ka shirya, kar ka ce baka yadda ba. Wa in janahu lis salmi fajnah laha, in sun karkato a zo a yi sulhu, Allah ce kai ma ka karkata ya Rasulullah.
Wancan kalman kowa tuba don wuya ba.
Eh, a wannan ai Bahaushe ne yake faɗanta, ba addini ba ce. Wai kowa ya tuba dan wuya ba lada, ai Bahaushe ne yake faɗanta, ba addini ba ne ba. Saboda haka me ake buƙata shine an tuba ba la an tuba a farko ba dan Allah ba, ito daga baya sai a gyara, a kyautata niyya, ba shikenan ba. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka shi musulunci kullum yana buƙatar mai zaman lafiya ne, saboda shi musulunci in ana zaman lafiya ne yake yaɗuwa. Kun gane kuwa? Shi yasa idan ka zo ka duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga mutanen da suka shiga musulunci ta hanyar nasiha, ta hanyar shawara da mutuntawa da girmamawa, sun fi adadin waɗanda suka shigo da makami. Ina fata an gane da kyau. A saboda haka maganar zaman lafiya ne. Duk lokacin da ake zaune lafiya, to komai zai ci gaba. Amma daga lokacin da aka shiga cikin halin yaƙi da tashin hankali da rashin zaman lafiya, me kuma zai ci gaba? Ba wani abu da zai ci gaba, har addinin da kuke takama da shi. Saboda haka duk yadda za a yi a zauna lafiya. Wa antumul a'launa, ku ne a sama. Khudh minhu wawun wawun lamil fili, ay antumul aghlabun, ku ne waɗanda kuke da rinjaye, alqahiruna, masu cin nasara. Wal jumlatu halun da'iman, shi wannan hali ne cewa ku ne a sama ko da yaushe ne, haka Allah yake, haka ka'idar Allah yake. Mun karanta muku ayoyi jiya ko wala yansuranna Allahu man yansuruhu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka wa antumul a'lam, ku ne a sama din da aka da aka raya, wallahu ma'akum, saboda Allah na tare da ku. Shi yasa ku zama a sama fa, saboda me? Wallahu ma'akum, Allah na tare da ku. Me yasa? Saboda dan shi kuke yaki. Me yasa? Dan shi kuke karantarwa. Me yasa? Dan shi kuke ci. Me yasa? Dan shi kuke sana'a. Me yasa? Dan shi kuke harkokin ku na rayuwa. Duk abin da kuke kuna yi dan shi ne shi, dan haka to shi kuma tare da ku. Kun gane kuwa? Da haka duk wanda ya zama tare da Allah, man kana ma'allahi Kana Allahu ma'ahu, duk wanda ya yana tare da Allah, to Allah kuma yana tare da shi. To shi kuma masu imani na gaskiya su koyaushe Allah suke wa aiki. To tunda ko Allah suke wa aiki, to Allah ko duk inda suka sa gaba Allah sai ya taimake su. In ka kuskura kace zaka za da su, na rantse ma da Allah, ba hawan jini ba hawan ruwa sai kai, dan ba ka taba ganin garawan su ba, saboda wa ke tare da su?
Allah.
Wallahu ma'akum, Allah na tare da ku, ko da hankalin ku ba ku da matsala. Walan bil auni, da taimako zai taimake ku, wan nasari, da cin nasara. Walan yatirakum a'malakum, kuma lan yatirakum ay lan yanqusakum a'malakum, ba zai tauye muku ladan aikin ku ba. Duk abin da kuka aikata Allah ba zai rage muku ladan ba, sai ya cika muku ladan. Shine ma'ana walan yatirakum a'malakum, Allah ba zai tauye muku ladan ku ba, ai sawabu shine sakamakon ta. Wala takaful mota anil jihadi, saboda haka kar ku ji tsoron jihadi saboda mutuwa. Duk abin da kuka aikata yana nan, Allah ya taskace muku ladan ku. Saboda haka ku fara wai saboda tsoron mutuwa a ce ba za a yi jihadi ba, saboda tsoron mutuwa ba za a kare addini ba. A'a, ai mutuwa shine mutuwa ta murna da za a yi murna da ita, a yi farin ciki da ita, shine mutuwa wajen kare addinin ka. Ina fata an gane da kyau. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addad al asbab wa mautu wahid. A me rage? Kowa sai ya mutu. Kuma ka bari in ma baka mutu wajen kare addinin Allah ba, kai wani ma filin ƙwallo na ga ya mutu. Wallahi tallahi wani ma a mashaya na ga ya mutu. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka idan ma baka mutu wajen kare addinin Allah ba, za ka mutu a wani wajen. Hanyoyin mutuwan ne suke da yawa, amma ita mutuwan ƙwaya ɗaya ce. Saboda haka duk yadda za a iya zama kai kare addinin ka shine manufarka. Ina fata an gane da kyau. Duk inda za a ga ka shiga ka fita, manufarka shine ka kare musulunci, ka taimaki al'umman ka musulma domin ka bata kariya. Ina fata an gane da kyau. Duk ta inda za a kawo ma musulunci hari, ya zama kana da ta cewa don ka je ka ba da gudunmuwar da zaka iya bayarwa kafin naka daman ta ƙwace. Innamal hayatud dunya, rayuwar duniya kawai, al-ishtigalu biha, shagaltuwa da rayuwar duniya, la'ibun wa lahawun, wannan wani wasa ne kawai da wargi. Ai batilun wa gurur, wato ai wato banna ne kawai da rudi. Saboda ne saboda duniya kamar kawai fa ka shigo gida, yara zo, eh eh baba, eh baba, wannan ya rungume ka da wannan ya rungume ka, daga wannan ka ɗauki wannan, wannan ba lahu ba ne, ka kama wannan ka ɗauki wannan, kana ana oyo ana wannan ana wannan, ba ta an gane kyau. Shine rayuwar duniya. Ka je kasuwa, ka yi tafiya, abubuwan sha'awa ka siyo, kowa ya zo oyo ana Allah ya saka ya baba, ana fatan alheri. Ba shine rayuwar duniya ba? Mata kuma a shiga daki ka samu kwanciyar hankali da su, samu kwanciyar hankali da ba shine rayuwar duniya ba? Da kuma yanzu ya wuce ba, yanzu oyo da aka baka, oyo da aka dazu, yanzu kana jin ta. To yanzu farfesun da ka shi da kai buɗe baki, kana jin ta tsinshi yanzu? Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya ta ka take wargi ne kawai da wasanni kawai. Wa in tuminu, amma fa idan kuka yi imani billahi, kuka yi imani da Allah, ala annahu huwa allazi yamliku al-mauta, cewa lalle Allah shine wanda ya mallaki mutuwa, wal hayata wahdahu, kuma shine kadai ya mallaki rayuwa, shi kadai ya mallaki mutuwa, shi kadai ya mallaki rayuwa. In kuka yi imani da haka, wallahi ta'ala kun kun hauri. Na rantse ma da Allah, ko ka shiga cikin yan kidnapping sai kai furi. Wallahi tallahi ko me suka yi maka, idan tun da mutuwan sun Allah bai kaddara mutuwan ka hannunsu ba, ya za su yi da kai?
Dole su barka.
Wallahi tallahi sai ka dawo, ko da yardan su ko ba yardan su, ko da amincewar su ko ba amincewar su. Haka duk inda ka shiga ka yarda cewa rayuwa da mutuwa na Allah ne. Ina fata an gane da kyau. Kuma yana karɓar rayuwa ne lokacin da yake so. Da ka samu natsuwa da haka, wallahi ka huta. Sai ka tsaya kawai ka gyara aikinka, ba wanda sai kashe ka, wallahi kwananka bai kare ba, wallahi ba shi. Ran nan wani ke gaya mana ko wani mutum, matar shi an yi sallah asuba ya dawo yana jin BBC, irin masu jin BBC nan ne, ya yi sabuwar amarya, ya ɗaga irin yana jin BBC, da ta ko ta zaro wuka ta biyo ta bayan shi, pap, ta caka mai a ciki kawai ta farke shi.
Laifin mai mata?
Ya aure ta. A gane ko? Da ya farke ta, da suka zo suka ta farke shi, kuma ta sa ihu an kashe mata miji. Allah ya sa uwan shi tana kallon abin da ya faru. Ta ce a karki wani ihu, yawa ina kallon abin da ya faru.
An kashe miji, wani kashe shi.
Saboda haka aka zo aka kama cikin, aka rufe Tun daga nan fa sai da aka tafi Zariya da shi, jini na zuwa. Da aka je wanda aka yi aikin a gaban shi, ya ce min wallahi sai da aka farke shi tun daga nan, tun daga nan ɗin sai da aka farke shi hannun da kasa da yanka akuya. Ya ce haka aka bankare shi, aka buɗe shi, saboda abubuwa da yawa sun ci sun ta mai illa da yawa, sun tabu. Ya ce saifin shi da aka yanku, ya ce wanda ta kai kai wanda yaro ta gida, saifin shi da aka yanku saboda ta riga ta huɗu saifin ta yanki ta wata illa. Ya ce haka aka bankare shi. Ko za mu mamaki, ya zai ga ina rayuwa da yayin shi da matan shi. To lokacin shi bai ba, lokacin shi bai ba, lokacin shi bai ba. Ya ce haka wallahi haka a gaban shi, shi da yake likita shi a gaban shi aka tsaga shi tun daga ne ce wallahi sai da aka kawo hannun aka bankare shi haka, a jona nan a farke nan, a jona nan a haɗa nan, a jona nan a haɗa nan, amma wallahi ya tashi. Rayuwa da mutuwa nawa yi? To ya za a yi tsoron mutuwa ya hana ka yin abin da ya dace? Kuma ita mutuwan nan, shin idan ka ji tsoronta da Allah ka tsira kenan? Ina jin wani bayani da Malam Bakar Gumi wata rana, wai sun hau jirgi, an zo za a sauka, jirgi ya ƙi sauka, ya ƙi control, hankali ya tashi, a masu ihu na yi, masu inna lillahi, masu kowa na faɗin abin da ya zo baki shi, kowa na yin abin da ya samu shi. Sai suka ga kawai shi yana ta research ɗin shi kawai na kallon tafin shi bai ba, tana ta research ɗin shi. Allah ya taimaka aka samu aka shawo kan jirgin da ƙyar, ana saukowa sai kai wasu kashi, wasu fitsari, wasu sun jika kayan su da fitsari. Saboda jirgin yake cewa akramaka Allah, mun ga kowa ya shiga cikin tashin hankali amma kai baka damu bai. Ce to me aka tsoro? Aka ce mutuwa ba ne. Ce to yanzu kun tsira, to yanzu kun tsira, yanzu an sauka nan, to kun tsira daga mutuwan. Wa in tu'minu wa tattaqu, idan kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, ai tumathilu awamirahu, kuka zartar da umarce umarcen Allah, wa tajtanibu nawahihi, kuka nisanci hana-hanan Allah, yu'tikum ujurakum, shi kuma zai baku sakamakon ku, ai li ta'atikum, saboda kun yi masa da'a, wa sawabiha, kuma zai baku sakamakon. Wa hiya jawabun shar'i, wannan shine jawabun shar'i. Wala yas'alukum amwalakum, shi Allah bai tambayan ku dukiyanku, ziyaratan ala zakati mafruda addakila fi qawlihi wa tattaqu. Bai tambayan ku dukiya ziyada akan zakka, bayan zakka da Allah ya ce ka fitar, kuma yaushe Allah ya taba cewa ka ba da wani kuɗi a cikin dukiyarka? Eh, bayan zakka wanda aka farlanta, ita kuma zakka ta shiga cikin faɗin Allah ne, wa in tu'minu wa tattaku, dan duk mutumin da ya ji tsoron Allah to zai kiyaye dokan Allah. To zakka kuma dokan waye? Dokan Allah ne. Saboda ka Allah bai tambayan ka kuɗi, kuma zakkan ma da Allah ya ce ka bayar, yaushe ka taba kaiwa Allah? Wa ka ba wa ka ba wa kaiwa Allah? A'a, to shi ma nan a gaba Allah bai da yasa ya haka. Shi ma Allah ya ce ku fitar da zakkan ne ku ba mu ɗan uwanku, saboda Allah yana so ya cire hasada tsakaninku. Kun gane kuwa? Saboda ka'ida shine duk lokacin da mutum yake da kuɗi ya hana ku, ba ku mai fatan alheri. Saboda haka kullum kuna mai baƙin ciki, kuna addu'a ya shiga matsala. To in yana samu, in yana ga muku ba, shine kawai. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka zakkan ma da Allah ya ce ka bayar ba shi kake ba, ya ce ka ba dan uwanka ne. Manufar Allah shine cire ne hasada da garin kyashi a tsakaninku dan a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi.
Akwai tambaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yace malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa, amin. Hukuncin riƙe carbi a musulunci na ɗaya kenan. Na biyu, malam, a faɗakar da mutane akan maimaita iƙama, annabi ya hana.
Ni mace kama kamar ya?
Maimaita iƙama ko ina ganin a riƙa masa salati, ƙarƙa masa salati.
Wai da an ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ina tambayar na kusa ina ya ji kuskure abin da aka karanta. Ya ji ana sa ana zuwa. In mai tambayan ya ji na faɗi kuskure, sai a faɗakar da mutane in an taso daga ruku'u an ce rabbana walakal hamdu, mutane suna rafkana. Abin da ya rubuta kenan. Allah ya na kusa. Hukuncin matan da mijinta ya ce kar ta fita ta ƙofa ne ko yake nufi, sai ya nuna Sai ta fita ta windo. Shi abin da ya karanta kenan.
Ne na farko?
Hukuncin riƙe carbi.
Wa hukuncin riƙe carbi a musulunci, shi ba ku gane, shi fa carbi ba da alaƙa da musulunci. Abin da ya kamata ku gane kenan, ballan na maka magana hukuncin shi. Shi bai da alaƙa da musulunci saboda asali al'ada ce ta masu bautan shanu. Na fata an gane da kyau, masu bautan shanu. Saboda haka shi bai da alaƙa da musulunci kwata kwata. Kar ma ka bata maka kanka lokaci maganar carbi ne ko? To shi carbi bai da alaƙa da musulunci.
Amma ya matsayin mutum ya amfani da shi?
Ya yi kwaikwayi majusawa.
Eh?
Eh. Ya kwaikwayi kafirai.
Na'am. Maganar maimaita iƙama.
Maganar maimaita iƙama, a cewa shi a nasar abin da ya ce kiran sallah ne. Idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu misla ma yaqulu al mu'adhdhin. Idan kun ji mai kiran sallah na kiran sallah, to ku maimaita irin abin da mai kiran sallah yake faɗa. Ana kenan kiran sallah, duk abin da mai kiran sallah ya faɗa to ana so ka maimaita. Ina fata an gane da kyau. To sannan ita kuma ikama ba a maimaita ta. Saboda haka lokacin da mai ikama kawai zai ikaman shi ne. Sannan wani ajojin la ilaha illallah sai a ɗauka gaba ɗaya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ina fata an gane. Duka wannan bai da asali a karantarwar musulunci. Saboda haka da a ce hakan shine sunnar Manzon Allah da annabi ya koya wa mutane. Kaga wancan tunda sunna ne ce idan mai kiran sallah na faɗa ku maimaita. Sai zama ku abin da annabi ya sa ku daban, abin da kuke yi daban. Saboda annabi ya ce in mai kiran sallah na kiran sallah ku maimaita irin abin da ya faɗa, sai ku tafi lokacin ana kiran sallah. Kuma sai an zo ya kama ku dan mutane la ilaha a nan ne kuma za ku kaga nan ba sa ku ba, can kuma da sa ku ba ku yi abin da ya dace ba. Kuma ku sani shi zaman lafiya da kwanciyar hankali yana kan bin sunna ne. Kai ba a so ya zama kana da wani fasili, wani abu da ka kirkiro ka kawo a cikin addini. Shi addini abin da ake so kawai ka bi.
Tun da riga an gama.
Tunda an riga an gama komai, kuma Allah ya koya maka annabin nan, annabin nan ya zo shekara 23 ya koya maka komai, to naka bi ne kawai. Ina fata an gani. Haka duk abin da ya zama ya saba mana shi ka aje shi, bata ne.
To sai hukuncin in an taso daga ruku'u an ce rabbana walakal hamdu, mutane suna rafkana.
To ban san me yake rafkanar da su ba, mu je ta gaba.
Hukuncin matan da mijinta ya hana ta fita ta ƙofa, sai ta dan
Wakila ya ce ne idan ki fito ta ƙofar nan na sake ki misali, to sai ta fito ta windo, shi ke bata saku ba. Tunda ya ce ta fito ta ƙofar, ta fito ta ƙofa ne, sai kuma ta fita ta windo. Ina wata kai da ke. Allah shi Allah shi. Na san shi. Ka gani kuma fita ya kama dole. Eh, sai ta fita ta windo. Aure na nan ke. Ya ake ci da miskini? Yadda ake ci da miskini shine ko dai ka dafa abincin da zai ishi da zai Allah ya sa mu dace. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Allah iyayenmu da malumanmu da kakanninmu Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ji kansu da gafara. Allah ya kai musu kurakuran su. Allah shigar da su cikin aljannin firdausi. Allah waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama sanyi ido gare su. Ya Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka inganta rayuwarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah ka kare mu daga kowane irin sharri. Allah sharrin kowane irin mutum da kowane irin aljani Allah ka kare mu ka kare mana iyalanmu. Ya Allah sharrin kowane irin mutum da kowane irin aljani ya Allah ka kare mu ka kare mana iyalanmu. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan bala'i da yake addaba mu nake da nafin da sauran bala'o'i Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana. Ya Allah ka ɗauke mana wannan musifa. Ya Allah ka ɗauke mana wannan musifa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.